Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Gasa Shi Ya Ga Wuta. Kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nusaiba har da ƙwallonta da ta raka su har bakin ƙofa suna musu godiya suka rabu. Nan suka ɗauki hanya, su Sister Nafisa ba su bar gidan ba saboda gidan ya haɗu sosai. Nan suka ɗauki hanyar koma su Nusaiba ko suka samu suka zauna suna ɗan taɓa hira. Ganin fa angwaye ba su da niyyar zuwa ne yasa Yasmin ta ce bari dai na kira yaya Mujabbal, dare sai yi yake yi. Sakina ta ce gaskiya kam. Ta ɗauki wayar ta kira sa, sai ta kusan katsewa ya ɗaga tare da sallama. Ya amsa mata tare da cewa yaya, muna ta jiran zuwan ku fa, amma har yanzu shiru. Kafin ta ƙara ya ce dama ai ban ce kowa ta jira ni ba, don haka ku kama hanya ku tafi, ba yanzu zan shigo ba. Daga haka ya kashe wayarsa. Yasmin ta ce ko dai kun dai ji abin da ya ce, dama a hands free aka saka. Nan suka miƙe suka mata sallama tana kuka suka rabu. Yasmin ta ja su a motar su suka yi gida. Malika ta sake baki tare da ƙarasawa wajen Mujahid, ya ce waccan kuma waye take so ta bige min ke? Dariya yake ta yi tare da sanar masa yadda suka yi, sai da gabansa ya faɗi. A yanzu ya sake tabbatarwa wannan sultanin sa ce. To me yasa sultanin za ta masa haka kenan? Me yasa bata mutu ba za a ce ta mutu? Mai kuma ta zo yi nan garin? Malika ne ta katse masa tunani ta hanyar cewa mu je mana dan ana yana ta masifa. Nan suka shiga motar. Nura ya ja su yana mita suka nufi Halwa Ice Cream. Waje ne babba, nan suka je nan suka ta jidar ice cream, sannan suka zauna. Malika da Ikram da Nura ne kawai suke sha, amma Mujahid ko kallon abun bai yi ba, tunani kawai yake. Nura ne ya lura da hakan ya ce abokina yake me ke faruwa ne haka? Mujahid ya ce ba komai, ku yi ku sha mu tafi kawai, akwai abin da zan yi yanzu. Haka Nura ya ce kawai mu ɗauka mu tafi da shi. Malika bata so haka ba, amma suka tattara suka shiga mota suka tafi, suka ajiye su a ƙofar gidan suka yi sallama. Suka juya suka koma shiga gidan. Suna juya Mujahid ya sanar masa duk abin da Malika ta sanar masa. Ya ƙara da cewa Nura, babu makawa, Jawahir ita ce sultana ta. Nura ya ce lalle ni ma yanzu na yarda da hakan, amma kana ga wace hanya za mu samu don mu gane ita? Da akwai hanya Nura, kaga yau da ta gan mu ta shiga damuwa sosai, in har ta ci gaba da ganin mu da kanta za ta zo ta fallasa kanta. Dole na ci gaba da zuwa hira wajen Malika, kuma daidai lokacin da Sultana za ta dawo daga aiki mu fito waje don ta gan mu, don Sultana tana da matuƙar kishi. Gaskiya hakan za a yi. To in kuma ka gane ita ce, ya za ka yi da Malika? Nura ya ce ya zan yi da ita kuwa, dole sai na aure ta don ba zan yaudare ta ba, amma in har Sultana ce wallahi za ta ƙwace Malika fadarta a wajena, don dama ba wani son ta nake ba wallahi, kawai dai dan na rasa wacce nake so ne. Shi yasa. Haka Jawahir ta ci kukanta sosai tana a haka dakta ya zo ya same ta da sauri ya ƙarasa wajenta tare da cewa haba Sultana, me yasa kike haka? Ke fa kika roƙe ni akan na yi nesa da ke daga garin ku, amma gashi yanzu kuma kina kawo wani abun daban kuma. Me yayi zafi haka da kawai kin ga Mujahid shikenan kuma ki ruɗe? Ki yi haƙuri, kar ki tona asirin nan. Allah zai baki wani da danginsa za su soki. Cikin gwata ce uncle, ba zan iya haƙuri da Mujahid ba, ƙawata fa yanzu yake soyayya da ita. Gaskiya zan faɗa masa gaskiya dan ina son Mujahid sosai, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. A da na haƙura da shi saboda bana ganin sa, amma yanzu ina kallon sa ba zan iya haƙura ba. Jikinsa ne ya matuƙar sai ya ce to shikenan Sultana, Allah ya baki sa'a, Allah ya sa ya dawo gare ki. Ta amsa da amin, nagode uncle. Daga haka yayi mata sallama tare da fatan nasara, ya zo fita kenan ya haɗu da Rahma. Kallon ta yayi tare da cewa Rahama, kin shigo kenan? Cikin dauriya tace eh uncle, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya mutanen gidanku? Suna lafiya. Daga haka yayi waje, ita kuma ta ƙarasa ta zauna kusa da Jawahir tana cewa ashe duk labarin da kika bani na ƙarya ne, shine kika bani labarin Sultana, ashe shine labarin ki. Me yasa kika ɓoye min? Me ya ribar ki na yin haka? Me yasa kika bar mahaifiyarki kika dawo nan? Me yasa aka sanar da cewa kin mutu alhalin da ranki da kuma lafiyarki? Haba Jawahir, bai kamata ki wa mahaifiyarki haka ba. Cikin kuka Jawahir ta ce zan sanar miki da komai Rahama, amma ki yi haƙuri zuwa anjima in mun yi sallar isha. Allah ya kai mu lokacin. Cewar Rahama tana buga uban tagumi. Babu wanda ta ƙara magana a cikin sa har aka kira sallar isha. Suka miƙe, kowa ta ɗauki alwala suka zo suka gabatar da sallah. Kowa ta yi ta zabga addu'o'in barin ma Jawahir. Sannan Jawahir ta fuskanci Rahama tana hawaye ta ce yau zan sanar miki abin da aka gasa, yau zaki san yadda aka yi ban mutu ba, yanzu kuma zaki san dalilina na barin ahalina na dawo nan. Ta fara da cewa shekaru 6 baya. Nan ta sanar da ita labarin ta kaf, ta ƙara da cewa a lokacin da dokta ya shiga da ni domin ya duba ni, ya nasarar ceto rayuwata, dama numfashi na ne ya ɗauke ya tsaya cak. Ina farkawa ya ce sannu baiwar Allah. Na ce masa yauwa dokta, na gode da taimako. Ya ce ba komai, yanzu ina ne ke miki ciwo? Na ce ba komai. Ya ce alhamdulillah. Dokta, don Allah ina so ka min wani taimako. Ya dawo ya zauna ya ce ina jin ki, Allah ya sa zan iya taimakon ki. Insha Allahu ma za ka iya. Na ƙara da cewa don Allah dokta, in ka fita ka sanar da su bana raye, na mutu sakamakon jinin da na bayar. Cikin firgici ya ce ke kuma me dalilin ki da zaki faɗi haka? Kar ki wasa har ki wasa da mutuwa.
Cikin kuka tace, saboda babu mai ƙaunata a duniyar nan. Duk wanda ya sani kuma ya san labari na sai ya tsane ni, alhali ba laifi na ba ne. Nan ta sanar da shi labarin rayuwarta, ta ƙarasa da cewa, kaga in aka ce na mutu shikenan, tsangwama da kyara ya ƙare. Kaga zan bar garin, zan kuma samu mijin aure. Dan Allah ka taimake ni. Share hawayen sai ya ce, to in na ce kin mutu ina zaki je, kuma ina za a sallace ki fa? Duniya zan shiga har Allah ya haɗa ni da mutane na gari. Zancen gawa kuma na san ba za a rasa gawar da aka rasa danginta ba, kaga shikenan an wuce gurin. Dakta ya ce, zancen ki ya shiga duniya, zancen shiga duniya bai taso ba. In har kin amince akwai gidana da nake zaune da matata, aka min sauyin gurin aiki muka dawo nan, mai aikin mu ce kawai a gidan a garin Abuja. In kin yarda zan kai ki can ki zauna har Allah ya kawo miki miji. In har kuma baki yarda ba, ni ma zan taimake ki da kuma komai ba. Cikin kuka tace, na amince, na gode, Allah ya saka da gidan aljanna. Fita ya sanar da su tana jin yadda Mujahid yake kuka, ni ma kuka nake sosai. Haka kuwa aka yi, aka ɗauko wata gawa aka mata wanka aka ba su ita a maimakon ni, aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai dare tukun muka tafi da doctor gidansa da matarsa. Da ta ji labarin na ta yi kuka sosai a gidan na kwana. Washe gari da safe muka ɗauki hanyar Abuja da doctor da matarsa. Domin Anta Aisha ta ki zama, ita dole sai ta rako ni. Muna isowa ban ji mamakin ganin katafaren gida ba, dan gidan da doctor yake ciki na Sokoto ya fi wannan komai. Sallama muka yi muna shiga, Baba Asabe wato mai aikin gidan ta amsa mana tana mana lale marhaban. Muka gaisa, dakta ya yi mata bayani ya ƙara da cewa za ta zauna a gidan nan har Allah ya kawo mata miji na gari. Baba Asabe ta yi murna sosai don daman ba ta son zama ita kaɗai. Ta nuna min ɗakin da zan zauna. Su doctor ba su tafi ba sai da ya siyo min duk abin da ya san zan buƙata tare da sayan kaya ya kai wa tela ya zo ya gani tare da masa alƙawarin nan da sati zai kawo min ɗinki. Sannan suka tafi. A ranar na fara sabuwar rayuwa, kullum ina cikin kwanan rashin sanin halin da umma na take ciki. Baba Asabe tana bani kulawa tamkar ita ta haife ni. Kullum dokta da Anta Aisha sai sun kira ni domin su ji lafiyata. Kasancewar ya saya min waya kafin su tafi. Wata na biyu a gidan dokta ya jona min school jami'a da taimakon Allah. Tunda na fara ban samu matsala ba, samari ko na yi su kamar me. A haka dai har na kammala da na samu aiki a hospital na kuɗi. Albashi na 30,000 duk wata. A nan ne kuma na haɗu da ke Rahama, kika zama aminiyata. Yanzu haka Baba Asabe watan ta ɗaya a garin su ta je ganin gida. Rahama, wannan shine labari na. Na ɓoye miki hakan ne saboda a aure ni da mutunci ba tare da wanda zan aura ya ji labari na na gaskiya ba. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Mujahid, kawai dai babu yanda zan yi ne, na san danginsa ba sa so na. Ta fashe da kuka, Rahama ma kuka take, dan suka rungumi juna suka ci gaba da kuka mai sosa zuciyar mai karatu. Tunda su Yasmin suka tafi da sai take cikin kuka sosai, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Sai ƙarfe 12 daidai ya shigo, tana jin sa tana kwance ta lulluɓe don wani zazzaɓi ne ya kama ta. Sai ƙarfe 1 sannan ya shigo ɗakin ta, ya shigo ya same ta kwance tana bacci cikin kwanciyar hankali. Wani wawan duka ya ɗaka mata, da sauri ta miƙe tana wani ƙara, a zatanta wani ne ya shigo mata. Wani tsawa ya daka mata tare da cewa, ke bana son shashanci banza, wannan wani irin hauka ne zaki sa makwabta su ce ko yanka ki nake. Maganar ta bata dariya, sai dai kuma ba halin yin dariya, ta mararece fuska ta ce, to yaya me na maka zaka min irin wannan ɗakar? Wani wawan mari ya mata tare da cewa, don ubanki ina kika yi wannan tambayar? Lalle ma kin raina ni, to wallahi ki sani ba za ki taɓa zaman daɗi a gidan nan ba. Kin ga kin dinga fuskantar cin mutunci da barazana a gidan nan, wawiya kawai. Daga haka ya fice wasa tare da buga wani uban tsaki. Abin ya bata mamaki, bata ɗauka ƙiyayyar da yake mata ya kai haka ba sai yau. Gaskiya ba za ta iya zama da shi a haka ba. Take magana ita kaɗai kamar zautacciya. Da dai ta ga kukan ba zai mata ba, ta je ta ɗauro alwala ta zo ta fara kai kukanta wajen Ubangiji. Sai ta kai ƙarfe 3 sannan ta zauna ta fara azkar har as-salatu, sannan ta gabatar da sallah. A nan wajen bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Shi ko tun daga fitarsa a ɗakin ya shiga ɗakinsa. Wanka ya zo ya zauna yana chat abinsa, yana cikin gasasshun kajin da ya siyo, ko a jikinsa ya ma manta da wata amarya. Yana gamawa ya bi lafiyar gadonsa. Washe gari sai wajen ƙarfe 11 na ranar sai bata tashi, nan ma wayar da aka kira ta ne ya tada ta. Da Salati ta miƙe ta ɗauki wayar, Sister Yasmin ta gani, da sauri ta ɗauka kafin ta magana Yasmin ta ce, antin mu kin tashi lafiya? Ga mu nan mun zo, za mu zo gidanki da Sakina za su wuce. Cikin murna ta ce, Allah ya kawo ku lafiya. Amin amarya, ya dai kike cikin murna, ko dai yayi jiya yayi aiki? Hawaye da take tarewa ne suka gangaro mata, ta katse wayar. Yasmin bata kawo komai ba suka fara shiri, ita ma wanka ta faɗa ta fito ta shafe jikinta da mayuka masu ƙamshi, sannan ta ɗauko wasu lace ta saka pink colour, yayi matuƙar yi mata kyau sosai. Kwalliya kaɗan ta yi sannan ta shiga kicin, tana ta ma rasa me za ta ɗora musu. Nan ta tuna Yasmin na son sinasir da miyan kaji. Tana buɗe firij ta ga kaji guda uku, ɗaya an cinye rabinsa a ciki. Cikin murna ta kammala komai, tana cikin kai su dining ne sai ta ji ana knocking. Da sauri ta buɗe tana sakar musu murmushi. Suna shigowa suka rungumi juna suna murna, nan suka zauna a falo suka fara gaggaisawa. Sai.
Sai tsiya suke mata, ita ko dariyar yaƙe kawai take musu, dan ita ta san wanda hali take ciki daga jiya zuwa yau. Dan yau kam ko idanuwansa bata gani ba. Yasmin ce tace, yanzu kam dai kin ji abin da muka ji mu ma na aure, shikenan dan da wata 9 za mu zo mu sha sunan. Hawayen da take ƙoƙarin tarewa ne ya subuce mata da na idanuwanta suka cika da hawaye. Yasmin cikin ruɗewa ta ce, haba ne sai ba lafiya, me yayi zafi haka? Kafin ta ba su amsa ne Mujabbal ya sauko daga ɗakinsa cikin shigar ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai, sai dai fuskarsa a murtuke yake. Ya ce, ke ne sai ba zo nan. Daga haka ya shiga ɗakin da ke kusa da su. Da sauri ta miƙe Yasmin dai ta buɗe yanda ta ga yayan nata yayi kamar bai san ta ba, bai san Rahina ba. Rahina ta ce, anya ƙalau suke kuwa? Sakina ta ce, gaskiya ba ƙalau ba kam. Yasmin ce ta yi ƙarfin halin cewa, aiko in dai yaya ne za ku ce haka, to bari ku ji ƙalau suke. Zauna dama shi haka ɗabi'arsa take, miskilin mutum ne. Sakina ta taɓe baki ta ce, to Allah ya ba su zaman lafiya. Duka suka amsa da amin. Nusaiba tana shiga da sallama ta same sa zaune akan gado yana danna waya. Durƙusawa ta yi tare da cewa, ina wuni yaya? Kamar ba zai amsa ba ya ce, lafiya ƙalau. Daga nan ma shiru ta ratsa tsakanin su, ita dai tana tsugune sai bayan minti 30 sannan ya ce, me kika sanar da su dangane da zaman mu jiya? Cikin ƙarfin hali ta ce, babu abin da na faɗa musu yaya. To in kika sake na ji wata magana kin sanar da su, wallahi zaki sha wahala a wajena. Insha Allah ba zan faɗa musu komai ba, da ya fi miki alkhairi. Ki kawo min abinci ne. Ta amsa da to. Daga haka ta miƙe ta fita kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Shi ko da wata harara ya bi ta da shi. Tana fita ta samu suna cin abinci, dan Yasmin ta gaji da jiran fitowar ta ne ta ce musu kawai su je su ci abincin su. Ta ce, yauwa Yasmin, dama yanzu zan zuba muku. Yasmin ta ce, to mu yau ina za mu tsaya jiran ki tun kun makale a ɗaki? Da sai ba ta tsaya ba ta amsa ba, ta je ta haɗa masa komai da ta san zai buƙata, sannan ta ɗauko ta fito ta shiga ɗakin. Da sallama ta ajiye masa a gabansa, ta miƙe za ta fita kenan ya ce, ke dan ubanki haka ake ajiye miji abinci? Ki kawo ki dawo ki saka min. Jikinta na bari ta zo ta saka masa, ta juya ta fice tana goge ƙwallo da ta fito mata. Sai Yasmin sun lura da halin da Nusaiba take ciki, amma tambayar duniyar nan sun mata, amma sam ta ki ba su amsa. Haka dole suka yi haƙuri. Mujabbar ko yana fitowa cikin far'a suka gaisa. Nusaiba ta yi mamakin hakan, wato ni kaɗai yake yi wa wannan tsamar ko? Haka dai ya zo ya fita ya ɗauki bandir ɗin 'yan 500 ya miƙa su. Bandir ɗin 'yan 500 ya miƙa wasu Sakina ya ce su yi kuɗin mota. Suka karɓa tare da godiya. Bai bi ta kan Nusaiba ba ya ficewarsa. A nan suka wuni har yamma, sannan suka mata sallama har da kukanta don sam ba ta son zaman gidan. Ni ko nace tun daga yanzu ai tun da kika yarda aka ɗaura aure, ke dai barin gida, ke da barin gidan nan sai mutuwa. Haka ta ci gaba da rayuwa a gidan ya Mujabbal, kullum da abun da yake mata na azaba, kuma ko ɗaya babu wanda ta sanarwa. Yanzu auren su wata 5 kenan, amma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin su. Shi a ɓangaren sa gani yake in har ya kusance ta babu abin da zai samu a gurinta sai sauran saduwa mai shago. Shi san bai jin zai samu gamsuwa, gashi kuma da jaraba da shegen jaraba. Shi gani yake ma tun da yayi aure jarabarsa ta ƙaru, amma sam ba zai iya kwanciya da ita ba, sai dai kawai ya ƙara aure. Jawahir sai da suka yi kuka mai isar su sannan Rahama ta yi bata haƙuri sannan ta yi shiru. Nan Rahama ta ce, ki yi haƙuri, insha Allahu sai kin aure Mujahid da yardar Allah. To Allah ya sa Rahama. Amin, cewa Rahama ta miƙe tare da cewa, sai da safe. Sultana ki kwantar da hankalinki, ba komai Rahama, nagode, ki gaida su Hajiya. Daga haka ta fito ta yi gidansu tana tausayawa Sultana sosai, tana kuma tunanin wata hanya za su bi don ganin Mujahid ya fahimci Jawahir ita ce Sultana. Tana wannan tunani har ta isa gidan su Hajiya ta samu tana zaune tana jan carbi. Sai ta kammala sannan ta dago ta ce, ke kuwa ina kika zauna haka? Rahama ta sanar da Hajiya duk abin da ya tsaida ta, ta ƙara da cewa, wallahi Hajiya Jawahir tana cikin damuwa sosai. Hajiya ta ce, Allah sarki, wallahi na tausaya mata sosai, Allah ya sa masoyinta ya dawo domin wallahi shi ya dace ta aura. Dan shi ma bai rufe mata mai rufa mata asiri ne. Haka suka yi ta tattauna maganar. A kullum Mujahid yake zuwa wajen Malika, babu ran da ba zai je ba. Abin da ya tun yana ba wa Malika mamaki har ya daina bata dama, ita kam ta fi son kullum tana ganin sa. Yau kusan wata guda kenan amma har yau bai sake haɗuwa da Sultana ba, kuma a daidai lokacin da take dawowa daga gurin aiki suke fitowa, sai sun jima a tsaye sannan ya yi wa Malika sallama, ita dai bata kawo komai ba. Yau ma kamar kullum suna tsaye a bakin ƙofa tana sanar da shi yaushe za su je haɗa kayan aure. Domin biki saura wata 3. Mujahid ya ce, ni aike nake jira yanzu, duk lokacin da kika shirya ni ma a shirye nake. To sai mu je gobe ko Allah ya kai mu. Bai gama rufe baki ba sai ga motar Sultana ta shawo kwana. Malika ta ce, yauwa ga ƙawata da nake nema za ta haɗa min kayan Sokoto. Dan na ji ta yi zaman Sokoto. Nan ta tsaida ta da kamar ba za ta tsaya ba amma ta tsaya. Malika ta ƙara tare da cewa, kawo ƙawalli. Kullum sai na je na samu baki hannu. Sultana ta ce, eh wallahi aikin kwanan nan ya min yawa, kullum a can nake kwana, yau ne na samu na dawo. Nan suka gaisa take ce mata, dama maganar mu ne da maganin Sokoto nan, auren fa saura 3 months. Daren kirjinta ya buga ta ce, what? Tare da zaro idanuwa. Malika ta ce, ye. Sultana bata tsaya ba ta figi motar ta. Abin ya ba Malika mamaki sosai. Nan Mujahid ya same ta ganin ta yi mutuwar kasko ya ce, lafiya kuwa?
Nan ta sanar da shi abin da yake faruwa, ta ƙara da cewa na rasa me yasa tun da ta gan mu tare ta sauya min fuska, ko dai ka san ta ne? Ta faɗa cikin sigar tambaya. Ya ce to ba na ce ba, to ba na ce ba, kin san mu da jama'a, kila ta san ni kuma ban san ta ba. Nan ta sake ajiyar zuciya suka yi sallama. Yana shirin shiga mota suka ji kira kamar daga sama ana cewa Mujahid, Mujahid, ka tsaya, wace ce Malika? Sanato Bashir Ahmad shine sunan mahaifinta, babban ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ta fannin daban-daban. Sanato Bashir babu wanda bai san shi ba, yana da mata ɗaya Hajiya Naja'atu, yaran su uku Allah ya ba su, Malika ita ce babba, sai kuma Ikram, sai kuma ɗan ƙanin su Shirim. Yaran sun taso cikin so da ƙauna, musamman ma Malika, dan iyayenta suna matuƙar ƙaunarta, musamman mahaifinta. Ya sakalta ta sosai, ba ta da kunya ko kaɗan, in dai tace za ta yi abu to fa babu wanda ya isa ya hana ta, in ko tace ba za ta yi ba babu wanda zai saka ta. Haka kuma ba a mata faɗa, komai yinsa take tamkar ba ta da mafaɗi, amma kuma akwai ta da ƙwawalliya, sai dai kuma har yau bata iya girki ba, dan bata taɓa shiga kicin da sunan girki ba, sai dai ta yi ta ci, amma kuma akwai kyau, komai na duniya ta haɗa, sai kishi na masifa da ta ɗaura wa kanta. Ikram ita ko babu ruwanta, salihar mace ce mai hankali da sanin darajar na gaba da ita. Komai da ake so mace ta iya ta ta fannin gida Ikram ta iya ta, dan sam bata barin Binta mai aikin su ta shiga kicin ita kaɗai, in har tana gida tare za su shiga. Shi ko sanata ba mazauni ba ne, kullum baya gida, yana wajen kasuwancinsa, bai san tarbiyyar yaransa ya yake tafiya ba. Wannan kenan.